Ya Mamur. Lafiya dai na ga ka buga uban tagumi baka ci abincin nan ko loma ɗaya ba?
To lafiyan kenan kawai, bani da appetite ne.
Kai losing appetite. To gaskiya ya kamata ka je ka ga doctor.
No, it's not that serious. Kawai stress ne. Ina ga in na kwanta na tashi, I'll feel better.
Allah ya tashe mu lafiya.
Amma ba kya ganin wani abu ne ke damun shi?
Ki bar shi kawai, Siyama. In ta yi wari ma jima komai menene.
Ya za ki ce mu ƙyale shi? Ba kya ganin ya kamata mu je mu ji me damuwarsa?
Yana da bala'in zurfin ciki. So zurfin cikin shi ba zai taɓa barin ki ki san abin da yake damun shi ba a yanzu. Ki bar shi kawai. Zai zo ya same mu da kanshi ya ba mu labarin abin da ke damun shi. Menene?
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wai Siyama, wa yake kiran ki ne ba za ki ɗauka ba? Wai wannan?
Bello ne.
Hello? Please, mai wannan wayar ya accident, yana asibiti ɓangaren emergency. Ya ce a kira wannan layin.
To sai me dan ya hatsari? Shi wani irin mahaukaci ne yanzu na kiran matar aure a wannan lokacin ya ce ya hatsari?
Accident? Bello ne ya accident?
Eh, hatsari yayi. So what?
Haba yaya. Ina iliminka, ina tunaninka da saninka yake har da za a ce maka ya accident ka ce so what?
To me kike so a yi?
Please mu je mu duba shi, mu je mu ga halin da yake ciki ko taimakon.
Ke Siyama, washin Bello nan ke kika haife shi? Kina matar aure zaki fito wajen wani ƙato da daddaren nan, me zaki masa?
Haba yaya, ƙato fa ka ce. Ko ka manta alaƙar da ke tsakaninmu ne?
Wallahi Siyama, in dai har sai kin je asibiti a daren nan wajen Bello zai rayu, sai dai ya mutu.
A dalilin wannan kiraye-kirayen na cikin dare, Siyama za ta fara tausayinka. Za ta yi ƙoƙari ta soma taimakonka. A wannan lokacin, mijinta zai fahimci wani abu cewa lalle lalle yanzu kai take so ba shi ba. To kaga daga wannan lokacin, abin da zai faru shine za mu saki bom na farko kenan. Daga nan kuma in muka saki bom na farko, sai kuma mu saki bomb blast. That's the end of the story. Kun fahimce ni?
Yanzu kai kaɗai ka kwana a nan, Bello?
Wallahi Siyama, ni kaɗai fa ba kowa. Wato wasu ne suka buge ni, kuma da suka buge ni saboda rashin imani suka gudu suka bar ni.
Cikin wani hali. Wallahi sai wasu bayin Allah ne suka ganni, suka taimaka min, suka ɗauko ni, suka kawo ni nan. To kuma bayan sun kawo ni, suka ɗan gaji da tsayawa, sai suka ce min suna da buƙatar su tafi. Ba ni da wanda zan kira ni. To Siyama, kin san duk garin nan ni ba ni da kowa sai ke. Shi ya sa na ce bari na kira ki. Shi ne na kira ki.
To shi Musan fa?
Siyama, ai mun ɓata da Musa yanzu, ko magana ba ma yi.
Haba Bello. Yanzu har akwai wani abin da Musa zai maka ku yi faɗa ku shiga gaba?
Siyama, bari kawai. Wato Musa maci amana ne. Ya ci amanata. Musa ba abokin arziki ba ne. Ba aboki ba ne na gari.
Siyama, ai mun zo mun duba shi ne ko? Ya kamata mu tashi mu tafi.
Yanzu yaya haka za mu tafi mu bar shi shi kaɗai a nan?
Ban gane ba. Ni ki son zauna na jinyarsa?
Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Shi kenan. Za mu wuce, dama wucewa za mu yi na roƙi alfarman mu tsaya mu duba ka. An gama biyan bills ɗin?
Wallahi Siyama, ba a ma biya ba. Wanda suka kawo ni jiya su ne suka ɗan ba da wani abu, kuma yanzu akwai ragowar kuɗi da za a bayar.
Ga wannan ki.
Siyama, ki ba su kuɗinsa, ba na son kuɗinsa. In dai kuɗin wannan ne, to ni ba na so. Ba na son kuɗinsa.
Masaya ne? Kai? To ya, kai? Wannan kuɗin fa?
Wannan matsiyacin ne ya bani. Wai shi nan shi mai imani.
Wa kenan?
Mahmud mana, ni da ko karɓa ma ba zan yi ba.
Ba za ka karɓa ba? Ha ba. Ai raba arne da makami ibada ne. Kai wa ya gaya ma a wannan lokacin ana barin kuɗi?
Allah.
Da kai? Ai ba lokacin mai da kuɗi ba ne yanzu.
Ah, maji daɗi. Yanzu wannan plan ɗin namu mun yi nasara. Saura plan ɗinmu na gaba.
Haka ne. To yanzu menene plan ɗinmu na gaba kenan?
Yanzu next plan ɗinmu shine sata.
To, wane ne zai yi sata kenan?
Ha! Akwai wani wanda ya dace ya yi sata wanda ya wuce kai ne?
To, ta ya ni zan yi sata alhalin ni ba ɓarawo ba ne?
Ka ji fa, ai ya zama dole wannan karan ka zama ɓarawo.
Kaga, da Allah. Kar ka sake kirana da ɓarawo. Kuma ni ba zan yi sata ba. Ka gane ko?
Ba wai ina nufin cewa ka zama ɓarawo permanent ba fa. Ka zama ɓarawo amma na wucin gadi.
Na gaya maka. Kar ka sake kirana da ɓarawo. Dan ni ba ɓarawo ba ne.
Matsalarka gajen haƙuri, Bello. A maimakon ka dinga yi masa gaddama, ka saurare shi mu ji abin da za ka yi mana. Ko ba ka son mai nasara ne?
Maji daɗi, ka ji fa. Kamar yadda kake faɗa ya cika gajen haƙuri. Ai ya kamata ya tambaye ni wace irin sata zai yi.
Gaskiya ne, London boy. Faɗa mana me zai sata.
Good, you get the point. Ba kai nake so kai wannan tambayar ba, shi nake so ya mun wannan tambayar.
Shikenan. Na ji. Me za a sata maka?
Na fita.
Kamar ya za ka tafi? Tafiya za ka yi ka bar ni?
Na shirya kuma ina sauri. In kin gama sai ki samu abin hawa.
To ai na gani ma zan fita zan je school. Ba tare za mu tafi ba? Haba yaya. Laifin me na yi haka da za ka tafi ka bar ni?
Babu.
Amma kake fushi da ni?
Sai me yasa yake nuna damuwa kika Bello? Me yasa kika matsanta sai mun je mun duba shi a asibiti? Me, what's the connection?
Yaya, sanin kanka ne duk wannan abin da ake yi ba ni na nemi Bello ba, shi ya neme ni. Kuma ka san ba shi da kowa. Shi yasa nake tausayinsa.
Ba ki da hujjar ci gaba da wata mu'amala tare da Bello, saboda ba muharramin ki ba ne.
Ka yarda da ni, wallahi babu wani abu a tsakaninmu face tausayi.
Ya zama dole ki daina jin tausayinsa, domin Bello ba muharramin ki ba ne, kuma ni ba zan zauna da ki in ci gaba da lamuntan wannan abun ba. Da fatan kin fahimta.
Na fahimta.
Ni na fita.
Ka dawo lafiya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Hashim, kai ka san kowace ce Itaya, kai ka san abin da take maka. Kakka yadda ka ɗauki kunama ka sa a jikinka.
Me yasa zaki fita baki gayan ba? Me yasa zaki fita daga cikin gidan auren ki baki gayan ba?
Duk abin da zai hana Bashir kwanciyar hankali ne shi nake so.
Ya cika taurin kai wallahi. Na ce mu haɗa shi da malamai kinki.
Lokacin da zan yi masa asiri bai zo ba.
Haka take yi da kika ganta nan. Duk wanda zai zo wurinta, wallahi haka za ta kore shi.
Idan har kika shige gaba aka yi wannan auren, wallahi ko ni ko ita wani sai ya bakunci lahira, don ko ta kashe ni ko in kashe ta.
Ke Hidaya, Ummi ke gaya wannan maganar haka? Ba na son farashin mutuncin nan, kin ji na gaya miki.
Hidaya, ya kamata ki san wace ce ke, sannan ki san a ina kike. Jiya ta wuce, yau kuma sauri gare ta. Idan baki yi wasa ba, wallahi wankin hula sai ya kai ki dare.
Ta yaya za a yi ta kashe aurenta kuma ta ƙi zama a gidansu saboda tsabar shigantaka?
Yanzu ba wani abin da za ka yi ya bani mamaki. Munafiki, macuci, azzalimi kawai.
In dai yaya Bashir da na sani ne, ƙarya ne wallahi. Kawai ganin ido ne. Wannan karon kuma na shiga hannun shi, Allah kaɗai san irin hukuncin da zai yi.
Wai Allah ne ana cikin.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
To, Umma, insha Allahu zan shigo ɗin. To za su je insha Allahu. A gaida su Ummi.
Kai.
Kin ga yanzu muke waya ko da Umma ta ce ina kike, har ta ce in gaishe ku gaba ɗaya.
Allah sarki, muna amsawa, ki gaishe ta.
Za su je. Na ga kin fito da sauri, wani wurin za ki je ne?
Wurin ki na zo. Lafiya lau, na dawo na nemi wayata na rasa, shi yasa na zo gurin ki ki bani aron wayarki in kira Khadija in ji ko a makaranta na batta.
Subhanallahi. To gashi, ki kira ta.
Hello Khadija, ni ce. Dan Allah kiran ki na yi in tambaye ki ko na bar wayata a school. Ban ganta ba, na dawo na duba ko ina da ina, na neme ta sama ko ƙasa na rasa. Eh, shi yasa nake tunanin ko a school na barta. To gaskiya ko in haka ne ina ga ɗauke ta akai. Amin amin. Sai an jima.
Ya akai?
Wallahi ko wayata na nema na rasa, duk tunanina na bar ta a school.
Wai da gaske siya mu wayar taki ta ɓata kenan?
To ba gashi nan ba.
A'a. Kuma kin duba ko ina ɗakin ki, ko ina kin duba?
Babu inda ban duba ba.
School bag ɗinki?
Duk na duba.
To fa. To ina da ina kika je bayan kin fito daga school ɗin?
Kawai a daidaita sahu na hau ya kawo ni gida.
Ke kaɗai ce a daidaita sahu?
Ba ni kaɗai ba ce.
Aka in dai haka ne, to tabbas wannan fasinjan shi ya ɗauke miki waya. Amma abin bai yi daɗi ba.
To meye hikimar sace wayar Siyama? Kuma idan ma sata zan yi, ai gwara in saci abu babba bijimi da in yi ƙaramar sata.
Wai kai, Ya kake yin wani abu kamar baka shirya dawo da matarka ba ne? Idan kai haƙuri, wannan yana daga cikin plan ɗinmu na ƙarshe kenan. Wanda idan ka jira daga wannan kawai sai dai ka ji tsinkewar igiyar aure, Mahmud ya sake ta.
To kawai dan na saci wayar Siyama, shikenan kawai Mahmud sai ya sake ta?
Wannan yana daga cikin wani babban zargi da zai shiga tsakaninsu. Bayan mun alaƙanta ka da satar wayarta, Mahmud zai dinga jin wani kishi a cikin zuciyarsa kamar yadda lokacin da kai ka sake ta, shi ma haka zai dinga ji a cikin zuciyarsa. Don haka ba zai iya haƙuri ba, ba zai ɗaga ba har sai ya sake ta.
Ah, simple. Yanzu na fahimce ka. To ai ko lallai idan dai har Mahmud zai ji abin da na ji, to ko ina tabbatar maka da Siyama ko kwana ɗaya ba ta ƙara a cikin gidansa ba.
Siyama, ina kika shiga ina ta kiranki a waya ba kya ɗauka?
An sace wayar.
What? Ta yaya?
Tunda na dawo na duba ban ganta ba, kuma daga school a daidaita sahu kawai na hau na dawo gida.
Shi sa na gaya miki ni na fi so in zo da kaina in ɗauke ki. Hankali na baya kwanciya, babu security a garin a ƙasar nan wallahi. Bari a kona abokina, let me call him, I think zai iya taimaka mana da wani abu. Let me call officer. Yawwa. Hello, Abubakar da yamma. Ya aiki? Sorry, bana kira kullum sai da matsala. Tuba nake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, wallahi wayan matana ne aka ɗauke. Shine nake so da Allah a mun tracking. To shikenan, no problem. Zan tura ma duka details ɗin. Okay, thank you very much, sir. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaki 'yan sandan Najeriya, Allah ya tsare mana ku. Amin sir, amin, amin. Amin yallaɓai. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Hello?
Hello?
Mahmud, Bello ne.
Bello. Wane Bello?
Bello na Siyama.
Kai, kai. Kai yau bakinka linzami. Siyama ba ta da kowa sai ni. In fact, ya aka yi wayar Siyama ta shiga hannunka?
Tsintatta ne.
Oh. Ashe dama a wajen Bello kika bar wayarki?
Bello kuma? Me kai wayata wurin Bello?
Ke zan tambaya.
Haba yaya, ya za ka riƙa jefa ta da irin wa'annan kalaman? Menene da Bello da har wayata za ta je hannunsa?
Ha! Ya aka yi kira ni da wayarki yanzu ne ya kira ni da wayar?
Bellon?
Kwarai da gaske. Da layinki yanzu ya kira ni yanzu yanzu nan da shi muke. Gashi nan ma ya sa ya kira. Ko wannan ba nan baki bace.
Haba Mahmud. Kamata ya yi fa ka tsaya ka saurare ni, domin fushi fa yanzu ba naka ba ne.
Dalla malam dakata, ina so in san yaya aka yi wayar matata ta zo hannunka.
Tsintar ta na yi.
Kuma duk duniya a rasa wanda zai tsinci wayar Siyama sai kai, ta ina?
Banda abinka Mahmud, ita waya tana zaɓen wanda zai tsince ta ne?
Siyama, ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Ya aka yi wa ki ta hannun wannan mutumin?
Me yasa kake bibiya ta, Bello? Me yasa kake so sai ka ɓata na a idon mijina?
Ba bibiyar ki nake ba Siyama. Ƙaddara ce take bibiyan mu ni da ke.
Ƙaddara? Wannan wani irin ƙaddara ce har da take so ta raba ni da mijina? Kuma wani irin ƙaddara ce har da zan yarda wayata a tsince ta a hannunka?
Irin ƙaddarar da ta shiga tsakaninki da Mahmud lokacin kina matsayin matata. Irin ƙaddarar ta sa na sake ki Mahmud ya aure ki.
To wai tsaya mana. Kai yanzu Bello me kake so ne?
Ha, Mahmud, yanzu haka ina ƙofar gidanka. Ko za ka ɗan leƙo ka anshi wayar matar taka?
Siyama, ban tsaya na miki wata dogon turanci ba. Na gaji, wannan dambarwar ta yi yawa. Siyama, ki gaya min gaskiya. Idan kina son komawa gidan tsohon mijinki ne, a shirye nake in sawwaƙe miki. Amma ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dama akwai ranar da zaka iya sauwaƙe min?
Siyama, wannan ita ce gaskiya, shine gaskiyar abin da yake faruwa.
A gaskiya Mahmud ba shi da laifi, Siyama. Kowa abin da zai yi tunani kenan. Kuma duk abin da Bello yake yi, dama abin da yake son ya faru kenan.
Khadija, kina so ki ce min duk abin da Bello yake yi shiryawa yayi?
Ki tunani mana Siyama, ta ya za a ce all of this are coincidences? Bello tsarawa fa yayi kawai don ya kashe miki aure.
To yanzu menene mafita a gare mu?
Akwai wani abin da za mu iya yi. Mu kama Bello red handed.
Wani abu kenan? Dama na faɗa miki, wannan shirye-shiryen naki ba zai yi ba, kin ce min zai yi. Gashi tun ɗazu ina ta tsaye har yanzu bai ƙaraso ba.
Na faɗa miki zai zo, ki ɗan ƙara haƙuri.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Shikenan, to babu damuwa. Zan kira ki.
Siyama, ya nan yake kaɗai? Lallai Khadija ta yaudare ni. Wow.
Bello, ashe dama dukkanin wannan abubuwan da yake faruwa shiryawa kake yi? Ashe duk wani abu da yake faruwa, Bello, shiryawa kake yi? Wallahi tallahi ka cuce ni, ka shiga haƙƙina, kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba, wallahi sai Allah ya saka mu.
Siyama, don Allah ki haƙuri. Kuma ina son ki fahimce ni. Na yi ƙoƙarin in ga in yi rayuwa babu ke amma na kasa. Siyama, ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Yanzu ya kake so a yi?
Please Siyama, ki taimaka min, ki kashe aurenki, ki fito ni na aure ki, ki dawo gidana. Kuma na yi miki alƙawarin Siyama, zan daina duk wani abu da nake yi. Zan daina wannan shaye-shayen da nake yi. Zan zamo mutumin kirki a gare ki. Siyama, don Allah ki yi haƙuri ki taimake ni. Saboda ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe, Bello. Ni da kai ba za mu ƙara rayuwa ba, kuma ina so in gargaɗe ka cikin lalama da ka fita a sabgata. Ka fita a harkata, Bello, kar ka ƙara shiga cikin lamurana, idan ba haka ba wallahi duk abin da aka yi maka kai kaja, kuma in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, shaye-shaye kar ka fara, ka ɗora daga inda ka tsaya daga nan har duniya ta naɗe.
Ka yi haƙuri ka gafarce ni mijina. Na yi gaban kaina ne saboda gudun kada ka hana ni. Amma a yanzu na gano ko me Bello yake yi shiryawa ya yi.
Babu shakka kin yi kuskure da kika ɓoye min abin da za ki aikata. Yanzu da baki nasara ba, kwaɓa ki ruwa za ta yi. Ya zama wajibi in ɗauki mataki a kan Bello a hukumance. Tunda kin ga na biyo shi ta lumana bai yarda ba.
Eh to, a yanzu a shirye nake da duk wani hukuncin da ka ɗauka akan Bello. Zan goya maka baya 100% saboda Bello ya cutar da mu.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu, to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
To ba zai yi ba.
Saki uku ya mun wallahi.
Ka riga ka lalata komai da kanka.
Nawa aka baki cin hanci da ke zo ki faɗi wannan magana?
Ya zama dole in ce in auri wadda za ta sani farin ciki da annashuwa a cikin gidan nan.
Babu wata 'yar iska da ta isa ta shigo gidan nan.
Idan har kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haifaffe cikin mahaifiyata ma kuwa.
Dakata.
Na tsane ka, na tsane aure da kai.
Butulu uwar butulayi.
Ni fa ban aure ka dan ni rayuwar aure har abada da ni da kai ba.
Yaya za ki bujiro min da maganar da za ta tarwatsa tunanina ko wata ɗaya fa ba mi ba da yin wannan auren?
Zamana da ni da kai ya zo ƙarshe, ka sake ni kawai.
Ba wanda ya isa ya sa in sake ki bayan ina son ki.
Kamfanin Kannywood Exclusive sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye na musamman a shekarar 2024.
A!
Ni za ka mara akan wata banza?
Matar auren kamara?
Wallahi sai kin yi abin da zaki bar gidan nan.
Sai me idan na bar gidan nan? Ai dama na gaya maka masifa da bala'i ka ɗebo wa kanka ba zaman lafiya ba.
Ba ki da hankali ne nake gaya miki eh?
Ka mare ni ne saboda igiyar aurenka. To wallahi yau sai ka datse min ita.
Babu ni babu Salma.
Ba na goyon bayan abin da take shirin yi.
Na shiga uku.
Ɗaukar nauyin shirin Lawal Ibrahim Gungu Bawan Mata. Labari da kuma tsarawa Buhari Isa Ɗandume, mataimakin mai ba da umarni Aminu Arrahus 747, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wannan abin da kake ya tunaso min da wasu abubuwa.
Wallahi wannan da ka gani irin kalaman da kake haɗa ni da aka yi da kai. Wannan asiri aka mun kile, ina tunanin asiri aka mun aka haɗa ni da kai.
Uban wa zai maka asiri?
Ba da umarni Aminu Manir K Esa.
A je kotun in haka yake buƙata. Mu mutuncin ka muke so mu kare.
Babbar Haja daga ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2024 da muke ciki a kowace ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi?
Ki shiga lamarin nasa, kin ga sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa. Ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.